أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har kullum mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai gabatar da magunguna da tsirai da itatuwa domin samun sauƙi a cikin wannan al'umma tamu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya yafe mana laifukanmu, ya ɗora mu akan daidai, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah ya mana haka domin tsarkin sunayensa. Wannan haɗi shine haɗin zuma. Haɗin zuma, in ba ki da aure kar ki haɗa, in ba ka da aure kar ka haɗa, domin zai jawo maka matsala, matsalar da za ta iya hallakar da kai in baka kai zuciyarka nesa ba. Haɗin zuma, mace da namiji duk za su yi amfani da shi. Idan kana neman ƙarin bayani, za ka iya tuntuɓar mu daga ƙarfe 1 na rana har zuwa ƙarfe 4 na yamma. Wannan ƙari yakan tsokano sha'awa, yakan motso ta gaba ɗaya. Haɗin zuma yakan motso sha'awa gaba ɗaya, kuma abu mai sauƙi ne za ka nema kai, abu mai sauƙi za ku nema ku yi. Wato abin da ke faruwa, rashin haɗawa ku shi yake kawo wannan. Na ɗaya kenan, in mun ba da abu ba ku cika haɗawa ba. Na biyu, wasu suna haɗawa, masha Allah barakallah, amma ba su biyo hanyar da za su samu sha'awar ba. Ko da sun samu sha'awar ta kwana ɗaya kwana biyu, shi kenan. Kuma dalilin haka na yi muku magana a bidiyon baya na cewa duk yadda kike so ki sha maganin sha'awa ko motso sha'awa ko ni'ima, in dai akwai sanyi, infection a jikinki, to aikin banza zaki, sai kin kawar da shi sannan ki samu wannan. Wannan shine ka'ida ta ilimi, ka'ida ta lafiya. Ga haɗin zuma. Abin da za ku nema shine abu uku: zuma, garin habbatu sauda, sai man zaitun. Zuma, garin habbatu sauda, sai man zaitun. Za ki samu zuma mai kyau, ki tabbatar sun baki mai kyau, ki ce su baki mai kyau. Sai ki zuba garin habbatu sauda daidai gwargwado, kamar cokali ɗaya. Sai ki samu man zaitun gwangwani haka, sai ki ɗan zuba da ɗan dama shi ma haka. Sai ki dinga shan babban cokali. Amma in son samu ne, man zaitun ɗin ya zamanto ya fi yawa, zuman ma ta ɗan yawa kaɗan, man zaitun, garin habbatus sauda shi ma haka. Sai ki haɗa su guda ki juya. Idan kika haɗa wannan, inda son samu ne, in dai man zaitun ɗin ba babba ba ne, ya zamanto duka aka juye shi. Akwai ɗan gwangwani, akwai 'yar kwalba, ɗan daidai daidai za ka gan suna na ana sayarwa, sai ka juye. To amma akwai ɗan babban kuma, an fi son ɗan babban wanda shi ba babba can ƙwarai ba kuma ba ƙarami ba. Sai ki juya shi guri guda, sai ki kawo zumaki ki zuba, ki kawo bata, sai ki juya. Sai ki samu guri wata babbar kwalba haka, sai ki zuba. So sai ki riƙa shan cokali biyu da safe. In kika karya sai ki sha cokali biyu. Da yamma kin gama komai za ki kwanta, sai ki sha cokali biyu. Wannan shine haɗin zuma. Akwai haɗaɗɗi muna saidawa, amma don Allah ku haɗa da kanku. In kun gaji ko kuma kuna gurin da ba za ku iya haɗawa ba, to sai ku kira mu kawo muku. Amma ni na fi son ku gwada wannan fi sabilillah da muke baku, wanda muke baku nan kuɗin ba kuɗi ake magana ba, a'a, ku gwada ku samu lafiya, sannan a samu inganci. Sai ku kira mu kuma kan wata matsalolin, sai mu wanda za mu haɗa mu haɗa muku mu baku. Amma wannan abu ne masu sauƙi, ku riƙa haɗawa. So in akwai sanyi sai a yi magana. Eh, wannan shine haɗin zuma. Da fatan Allah ya datar da mu. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi. Sai mun haɗa a wani makon.